A labaran za ku ji cewa za a gabatar da ƙudurin rantsar da shugaban ƙasa a farfajiyar majalisa. A kuma labaran za ku ji cewa kotun ɗaukar ƙara ta dakatar da shari'ar da Natasha ta shigar, inda take ƙalubalantar dakatarwar da majalisar da ta yi mata. Da ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa ma'aikatar hajji da umara ta ƙasar Saudiya ta sanar da buɗe ƙofar ta ga masu son zuwa aikin umara. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Sunana Sadiqa Umar Mai Malari, ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Jagoran Majalisar Dattawa Sanata Bamidele Opeyemi ya bayyana cewa za a gabatar da dokar da za ta ayyana farfajiyar Majalisar Dokoki ta ƙasar nan a matsayin wurin da za a ringa gudanar da bukukuwan rantsar da shugaban ƙasa a nan gaba. Haka ma ƙarƙashin dokar, shugaban ƙasa zai ringa yin jawabin ranar dimokuraɗiyya a gaban haɗakar zauren Majalisar Tarayya. A nan kuma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ce jam'iyyar APC tana maraba da ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike a duk lokacin da ya yanke shawarar sauya sheƙa zuwa jam'iyyar. Shugaban ya bayyana haka ne a lokacin da ya kaddamar da wasu tituna a gundumar Katafe da ke Abuja. Ya ce da cewa Wike ba ɗan jam'iyyar APC ba ne, amma jam'iyyar a shirye take ta karɓe shi duk sanda ya canja ra'ayi domin ya yi rijista da jam'iyyar. A wani labarin kuma, tsohon mai baiwa shugaban kasa Bola Tinubu shawara kan harkokin siyasa Hakim Baba Ahmad ya ce gwamnati mai ci ta kasa inganta rayuwar talakawan ƙasar da kuma yadda ake gudanar da mulki. Baba Ahmad ya ce gwamnati Tinubu ta saba alƙawarin inganta rayuwar talakawan ƙasar nan. Tsohon kakakin ƙungiyar dattawan Arewa ya bayyana haka ne a wata hira da ya da manema labarai, inda ya ce a bayyane yake gwamnatin Tinubu ta gaza, ba kamar yadda aka yi tsammanin cewa za a samar da ingantaccen shugabanci. A cewar sa, cire tallafin man fetur da gwamnatin Tinubu ta yi ya yi tasiri sosai ga canja rayuwar talakawan ƙasar nan. A wani labarin kuma, jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara ta bayyana aniyar ɗaukar matakin shari'a kan Mustapha Jafaru Kaura, mai taimakawa gwamnan jihar Dauda Lawal kan yaɗa labarai, bisa zargin wa shugabannin jam'iyyar kazafi tare da alakanta su da 'yan bindiga da kuma garkuwa da mutane a jihar. A cewar wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na jihar Yusuf Idris Gusau ya fitar bayan taron gaggawa na kwamitin gudanarwar jam'iyyar da aka gudanar a Gusau, jam'iyyar ta bayyana kalaman jami'in na gwamnatin Zamfara Jafaru Kaura a matsayin kalaman arzika jama'a da bata suna. APC ta ce Mustapha Kaura ya yi ikirarin cewa Bello Muhammad Matawalle, ƙaramin ministan tsaro kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara, ya ringa haɗa baki da 'yan bindiga a lokacin mulkin sa. Da APC ta yi watsi da wannan zargin, tana mai cewa an yi shi ne don bata sunan Matawalle. Zamfara dai na cikin jihohin da suke fama da matsalar masu garkuwa da mutane domin kuɗin fansa wanda ta addabi yankin arewa maso yammacin ƙasar nan. A wani labarin kuma, kotun ɗaukar ƙara da ke zamanta Abuja ta bayar da umarnin dakatar da ci gaba da shirya da ake yi a babbar kotun tarayya wanda sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya Natasha Akpoti ta shigar, tana kalubalanta dakatar da ita daga majalisar dattawa. Kotun ɗaukar ƙara ta yanke hukunci ne biyo bayan buƙatar da shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya gabatar da neman a ƙara masa wa'adin ɗaukaka ƙara kan hukuncin da babbar kotun tarayya ta yanke. A hukuncin da yanke a ranar 10 ga watan Maris, Alkali Obiora ya umarci shugaban majalisar dattawa da sauran mutanen uku da Natasha ke kara cikin sa'o'i 72 su bayyana dalilin da zai hana wa kotun dakatar da duk wani bincike da ake wa Natasha a wancan lokacin. Sai dai Akpabio ya ɗauka ƙara ta hannun lauyansa, inda yanzu kotun ɗaukar ƙara ta dakatar da umarnin na farko. Da ya ƙetare, ma'aikatar hajji da umara ta ƙasar Saudiya ta sanar da buɗe ƙofar ta ga masu son zuwa aikin umara na shekarar hijira ta 1447 wanda zai fara daga ranar Talata 10 ga watan Yuli. Ma'aikatar ta tabbatar da cewa za a fara bayar da takardar izinin umara ga 'yan ƙasashen waje daga ranar Laraba 11 ga watan Yuli. Idan dai ba manta ba, Saudiya ta dakatar da bayar da izinin aikin umara a watan Afrilun shekarar nan, sannan ta ayyana 29 ga watan Afrilu a matsayin rana ta ƙarshe da masu umara za su bar ƙasar gabanin aikin hajjin shekarar nan. Mutane sama da miliyan 1.600 ne suka gudanar da aikin hajjin bana a ƙasar Saudiya. Ma'aikatar ta bayyana cewa an fara shirye-shirye tare da haɗin gwiwa da hukumomi da masu ruwa da tsaki domin tabbatar da sauƙin aiwatar da dukkan matakan da kuma ci gaba da inganta na ayyukan ibada. Ha kuma ta ce ana ci gaba da ƙoƙari wajen faɗaɗa ayyukan gwamnati ta tsarin fasahar zamani da kuma wayar da kai a cikin harsuna daban-daban da kuma samar da ingantattun matakan tsaro da jin daɗi ga masu umaran. Duka-duka a ƙarshen labaran duniya kenan. Za ku iya ci gaba da bibiyan ma shafukanmu na sada zumunta domin samun rahotanni, shirye-shirye da labaranmu da zarar an ɗaura. Bisalam.